Idan kuna bibiye da mu a cikin sashen namu na Ko Kun San a cikin shirin Gari Ya Waye, sashi ne da ke kawo muku tarihin abubuwa daban-daban na da da na yanzu, wanda wasu kun san tarihinsu, wasu ko ba ku sani ba. To a wannan karan mun zo muku da tarihin wani kasuwa ne a nan jihar Kaduna wanda aka fi sani da Kasuwan Barci. To ko kun san dalilin da yasa ake kiran kasuwan ta Kasuwan Bacci da Kasuwan Bacci? Ko kun san shekaran da aka kirkiri wannan kasuwan ta Kasuwan Bacci? Mun zanta da ɗaya daga cikin sarakunan da suka jagoranci kasuwan a baya, mai suna Alhaji Bello, inda ya mana fashin baki game da tarihin kasuwan ta Kasuwan Bacci. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Wato asalin ranar 8 ga watan 5 1974, zamanin tsohon gwamna marigayi, Allah ji kansa, Abba Kyari, aka ce za a yi ginin Central Market wanda yake ake ce mata yanzu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. To sai aka ɗebi rabinta aka dawo da ita nan kasuwar Tudun Wada. Ana dawo da du ranar 8 ga watan 5 1974. To sai wanda suka fara aikin kwangilan rabin kasuwa sai suka zo ofishin sarkin kasuwa suka yi complain din cewa sauran suna hana su aiki. To daga nan ne muka tashi muka je muka samu kantoman Kaduna na wannan lokaci, muka gaya masa. Sai ce to abinda za a yi, bari ya je ya samu kwamishinan 'yan sanda na wannan zamani, wanda ba zan iya tuna sunansa ba. Ya je roƙe shi, sai ya ba da fili kusa da Polytechnic main campus, wanda yake ake ce mata Kasuwan Dutse, amma su 'yan kasuwa suna ce mata Kasuwan Nasara. To kwana 14 ne tsakanin su da Kasuwan Tudun Wada. Aka kai su can, aka zama ci Central Market wanda take yanzu Abubakar Mahmudu Gumi ta zama fili, aka fara aiki. To Allah da iko yake, kasuwan Dutsen na wanda aka ara wajen filin 'yan sanda wanda take kusa da Polytechnic main campus, wanda take ake ce mata Kasuwan Dutse, to Allah da iko yake sai ta fi haskakawa fiye da Kasuwan Tudun Wada.
A yanzu Kasuwan Bacci da yawa zaka ga yawancin gine-ginen yana komawa zamani, koko in ce benaye. A da haka aka faro da Kasuwan Baccin, koko dai wuri ne aka share kawai aka ba al'ummar Kasuwan Bacci?
Wato a da asali fili ne aka bayar, aka kwano aka fara yi. Da aka yi kwano a zamanin wani kantoma ana ce mishi Sawawak, lokacin nan aka yi wuta a Kasuwan Bacci, lokacin na sarkin kasuwa. To so lokacin nan kantoma ana ce mishi Sawawak, yana nan ma da ransa. Ya zo ya tambayi dalilin da ya sa, sai ya ce to tun da yake haka ne, yanzu zai zauna da council na local government, ya ba da daman cewa in ya zauna da council a nemi daman a yi decking. Ya zo ya aiko da takarda, ya ce ya ba da wata 6 duk kowa ya mai da rumfan shi decking. Zan kafa kwamitin guda biyu ko uku. Na farko sanadin wuta, na biyu asarar da talakawa suka yi, na uku kuma zan sa wanda za su supervising yadda za a mai da rumfuna. To a wannan lokaci sai aka mai da rumfuna suka koma da daga kwano, aka mai da su suka koma na ginin bulo.
To bayan mun kammala wannan fira ne da sarkin kasuwa Alhaji Bello, ba da dadewa ba gwamnatin jihar Kaduna ta ruguje wannan kasuwan na Kasuwan Bacci da sunan za ta sabunta kasuwar. Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan kasuwan da ke da shaguna a wannan kasuwa ta Kasuwan Bacci, inda ya mana ƙarin bayani game da halin da al'umman Kasuwan Baccin suka tsinci kansu bayan ruguje wannan kasuwan. Shi ma ɗin ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Sunana Alhaji Bala Milton, Kasuwan Bacci, Kaduna.
Yaya kake ganin wannan yunkuri da ita gwamnatin jihar Kaduna ta yi?
A gabar da gwamnatin jihar Kaduna ta rusa Kasuwan Bacci, gaskiya bisa billahi wata gaba ne wanda lokacin 'yan kasuwan bacci sun fara tasowa, sun fara kawo wani mataki na kasuwanci, sai gwamnatin jihar Kaduna ta zo ce za ta rusa Kasuwan Bacci, ta rusa shi, ta mai da mu baya. Amma mu a wannan lokacin da an nemi shawarwarin mu, da za mu ba gwamnati shawaran cewa ya kamata kafin ta rusa Kasuwan Bacci ta zo da tsari ne. Akwai hanyoyi na ci gaba, misali kaman yanzu kamar rigar nan tawa da na sa a jikina, daga ƙasashen waje ake kawo ta. A Kasuwan Bacci akwai teloli, akwai masu takalma, akwai masu sai da kayayyaki. In aka zo aka ba su jari, aka koya musu yadda za su ɗinka wayannan kayayyaki, su ma su dinga importing ɗin shi kamar yadda sauran ƙasashe suke yi. Da an fara yin haka, sannan sai a zo a yi maganar za a rushe Kasuwan Bacci. Sai gwamnati ba ta yi haka ba, sai ta zo ta ce za ta rushe Kasuwan Bacci. Da ta tashi rusa Kasuwan Bacci kuma, abin kaico shine sai ta rusa Kasuwan Bacci ba tare da haɗin kan 'yan kasuwan bacci ba. A yanzu haka ta bar mu a warwatsi. Za ka samu mutum yana da rumfa, kamar ni yanzu ina da rumfa guda biyu a Kasuwan Bacci. Akwai abokanai na, in muka fito yanzu sai dai raɓe-raɓe, ba mu da inda za mu je mu zauna.
Kuma kasuwan nan tana nan a fili yanzu wata 3, in ka je ka kalle ta, ko bulo ba a fara sakawa ba.
Gwamnatin nan fa ta ce za ta rukusa, wato za ta sabunta wannan kasuwan ne. Baka ganin wannan ci gaba aka kawo muku?
Eh, ci gaba ne, amma ci gaban mai haƙar rijiya.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka, misali yanzu ta ce za ta sabunta kasuwan bacci, za ta dawo da 'yan kasuwan bacci rumfunan su. To akan wani ka'ida za a dawo mana da shi? Kyauta ne? In ka je ka kalli ka'idan da suka sa, na farko sun ce sai ka in za ka sayi rumfa kamar kimanin miliyan 3, za ka biya 10%. A 10% ɗin nan banki tana da kashi 9 na interest, kuma duk shekara za ka dinga biyan wannan interest ɗin. Sa'an nan za ka yi certificate na CAC naira 25,000, za ka biya kuɗin banki naira 4,500, za ka yi takardar zama ɗan Kaduna, za ka yi takardar zama ɗan Najeriya. To wani talaka ne ke da daman ya wannan? Mu fa a kasuwan bacci mun sani, Abdullahi, idan ka kasa mutanen kasuwan bacci masu rumfuna kashi 100, wallahi tallahi kashi 80 ɗinsu idan sun zo kasuwan bacci sai an ba su naira 200 da za su yi kuɗin mota ko za su ci abincin rana. To irin wayannan mutanen ne za ka zo ka gina kasuwa ka ce musu miliyan 3 ko miliyan 4 su saya? Wannan ya nuna ma gwamnati bata ma tsaya ta yi nazarin abin da ke faruwa a cikin kasuwan ba. Wallahi dan kwangilan da zai zo ya gina wannan kasuwan, in ma ya gina, to asara zai. In dai 'yan kasuwan bacci ne za su dawo, sai dai wasu baki su zo daga daban.
Me yasa ka ce?
Saboda a karye suke 'yan kasuwan bacci, masu yin harkokin kaɗan ne.
To da a ce gwamnati za ta ba ku dama, me kuke ganin za ku iya yi?
Eh, mun gwamnati ta bamu dama yanzu, a ce ta bamu dama mu mai da kasuwan mu, wallahi wata 2 in Allah ya da za mu mai da kasuwan mu yadda take, tunda ita ta kasa. Wanda aka ce ya zo ya sa kuɗin shi ya gina kasuwa, ya kasa sa kuɗi ya gina kasuwa. Da nake da shi yanzu, duk ayyukan da gwamnatin jihar Kaduna take a sauran bangarori ya tsaya? Ai bai tsaya ba yi. Amma mu yanzu gashi an rushe mana kasuwa wata 3. Wasu ma suna cewa ai mugunta ne, wasu ma suna cewa a ana jin haushin yan kasuwan. Ko bulo kai ko yashi pickup ɗaya gwamnati bata zo ta ajiye a kasuwan bacci ba, sai dai fili kawai ana ta kashi a wajen. To yanzu in dare yayi baka ma isa ka wuce ta kasuwan bacci ba, ƙwace ake yi. In aka ganka da waya, za a ciro wuƙa a ƙwace maka waya.
Me yasa haka?
Yan daba ne kawai suke zama a wajen.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, kuma za a dawo a ƙara sabunta wannan kasuwa domin al'umman su dawo su ci gaba da harkokinsu. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.